Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna da wani labari mai ɗaukar hankali daga jihar Delta. Wani fasto ya shiga hannu bayan da aka kama shi da zargin garkuwa da mutane. Kar ku manta, ku danna ɓallon subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai a kowane lokaci. Ga cikakken labarin. Jami'an tsaro a jihar Delta sun kama wani fasto da ake zargi da hannu a garkuwa da mutane. Wannan labari ya girgiza al'ummar jihar da ma wasu yankuna na Najeriya. Kasancewar mutane na kallon fastoci a matsayin shugabanni na addini da ke jan ragamar tarbiyya da wa'azin gaskiya. Amma wannan fasto ya kasance ƙarƙashin bincike bisa zarginsa da aikata laifin da ba zata. Binciken farko ya nuna cewa jami'an tsaro sun kai sumame gidan faston ne bayan samun bayanan sirri kan ayyukan garkuwa da mutane a yankin. A lokacin bincike, an tsinci wasu abubuwa masu ban tsoro a gidansa, ciki har da kayan tsafi da wasu alamomin da ake tunanin suna da alaƙa da garkuwa da mutane. Wannan fasto, wanda ke da suna a cikin unguwarsa, an ce ya shafe shekaru yana jagorantar wata coci a yankin. Sai dai a yayin da ake ci gaba da bincike, wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana mamakinsu da alhini kan wannan lamari. Suna masu cewa ba su taɓa tsammanin cewa wani da aka ɗora wa alhakin koyar da gaskiya zai shiga harkar aikata irin wannan mugun laifi. Wannan labari ya ƙara nuna irin yadda rashin tsaro da garkuwa da mutane ke ƙara tsananta a Najeriya, musamman a kudancin ƙasar. Akwai rahotanni da dama kan yadda mutane ke shiga harkar garkuwa da mutane don neman kuɗi. Kuma yanzu haka, hukumomi suna ci gaba da bincike kan wannan fasto don gano dukkan mutanen da ke da hannu a wannan aika-aika. Cikin shekarun baya, an ga ƙaruwar masu aikata garkuwa da mutane a sassan Najeriya, musamman a jihohi irin su Delta, Edo da Lagos. Wannan lamari ya zama babban ƙalubale ga hukumomin tsaro da al'umma baki ɗaya. Duk da irin ƙoƙarin da ake yi don shawo kan matsalar, akwai buƙatar ƙarin haɗin kai tsakanin hukumomi da jami'ai wajen rage irin wannan mugun aiki. Jami'an tsaro sun ce bincike na ci gaba domin gano ko akwai wasu mabiyansa ko kuma wasu mutane da ke da hannu a wannan harkar garkuwa da mutane. Ana kuma sa ran cewa za a gurfanar da shi gaban kuliya da zarar an kammala bincike. Wannan shine cikakken labarin faston da ake zargi da hannu a harkar garkuwa da mutane daga jihar Delta. Wannan lamari yana ƙara nuna muhimmancin tsaro a cikin al'umma da kuma taka-tsantsan da zaɓin shugabannin addinai. Mun gode da kasancewar ku tare da mu a tashar labaranmu na yau da kullum. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin labarai masu ƙayatarwa. Sai mun sake haɗuwa da ku a gaba. Mun gode.